Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wadda yake a cikinta muke karatun littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 9 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da yau 3 ga wata ko 4? Yau 4 ga watan 12 na shekara ta 2022. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake haɗa mu domin ci gaba daga inda muka tsaya daga karatun da muke yi a wannan masallaci ɗin. Haka inda za ta shigo? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الهيئة وتخطي الرقاب واستقبال الإمام يوم الجمعة. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على أحدكم لو اتخذ ثوبين لجمعته سوى ثوبي مهنته.
Na'am. Ban gan shi ba.
Babi na 67.
60 da nawa?
Bakwai.
67? 67.
Babi na 67.
So ka gani 200 da wani abu ne. Haddasani Yahya ko? An Malikin an Yahya ibn Sa'id shine annahu balaghahu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على أحدكم لو اتخذ ثوبين لجمعته سوى ثوبي مهنته. A wannan hadisi na Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id Abu Sa'id al-Ansari al-Qadi, annahu balaghahu, wato cikinsa Imam Malik ya ce labari ya zo mishi, wato wannan min balagat Malik. Mun ce balagat Malik ana bincike a gani menene matsayin wannan hadisi ɗin da Imam Malik ya ruwaito. In an samu wanda ya wassala shi kuma isnadin ya kasance ba wani illa, ba shi zuzi ciki, sai a ce hadisin hadisi ne ingantacce. Wannan ruwaya ta Malik ruwaya ce wadda yake kamar yadda muka gani balag ce, wato hadisi ne mursal. Mun gane ko? Hadisi kuma mursal min aqsami da'if, yana cikin rabe-raben hadisai masu rauni. Wato wannan hadisi hadisi ne mai rauni ga ruwayar Imam Malik, amma dai yana da wasu ruwayoyi wanda aka ruwaito ba ruwayar Imam Malik ba. Misalin ruwaya Abu Dawud. Abu Dawud ya wassala wannan hadisi din daga Muhammad bin Yahya zuwa Abdullahi ibn Salam zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga hanya ta samu. So hadisi ya zama mausuli a waccan hanya kuma ya zama ingantacce. Haka ma hanya ta biyu, hanyar Ibn Majah, shi ma ya ruwaito wannan hadisi daga shi Muhammad bin Yahya bin Hibban zuwa Aisha zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga an sami hanya guda biyu, duka hadisin wusil an hada shi da isnadi kuma ya cika. Saboda haka ruwayan Malik ruwaya ce mai rauni, amma hadisin kuma hadisi yana iya zama ingantacce saboda wasu hanyoyin da aka samu suka wassala shi. Mun gane ko? So ya inganta ta wasu hanyoyi, amma a culonsa nan mai rauni ne, amma saboda samun wata hanya ko wasu hanyoyi to hadisin ingantacce ne.
Mun gane, shine hanyar Aisha da hanyar Abdullahi ibn Salam, wanda Ibn Majah da kuma Abu Dawuda suka ruwaito wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ala ahdikum law ittakhadha thawbaini li juma'atihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma a ce kowane mutum daga cikin ku yana da sutura tufa biyu wanda zai aje don sallar juma'a. Sutura tufa biyu don sallar juma'a, ina a ce mutane suna da wannan. Ah, wani zai je ce a sutura tufa biyu fa, an ina da kala kaza, ta ai ana magana shekara 1400 da uwa, ko kala guda babu a wancan lokaci. Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu waɗanda yake ina a ce ma watan ɗayan ku zai samu sutura tufa biyu ya aje don juma'a, domin juma'a idin sati ce, don ƙawar juma'a kawai. To sai mu yi ta godiya Allah a wannan ni'imomin da Allah ya ba mu. Wani ya tashi ba kala biyu ba, kala 10 yake, wani dozin yake, wani kaloli yake lokaci guda fa, bayan wasu wanda a gare shi. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, mu yi ta godiya Allah subhanahu wa ta'ala. Siwa saubai mahnati, wato banda suturar da yake kai da kawo ko yake amfani da ita wajen ayyukansa na yau da kullum. Kamar misali, za ka ga mutum wanda yake lebara ne, yana aikin ƙarfi ko gini ko wani abu, za ka ga yana da me sutura aiki yayi ko at least kala ɗaya ko kala biyu. To banda kala biyu wanda ya aje na aiki, ya samu wasu kaloli guda biyu kuma don sallar jima'a. Haka ake so. Za ka ga wani ‘yan manomi ne, yana da tufafin noma, zai sa na ƙwarai, da ya je gona sai ga ya cire. Za ka samu yanzu irin gareji gareji, za ka same su da tufafin aiki a uniform, amma za ga wasu in sun yi aiki, sun yi aiki, sun gama, in za su sallah sai ga sun cire, sun je sun yi sallah da wannan masu kyawu, saboda Ubangiji za a huskanta. Shi yana ganin bai dace huskanci Ubangiji da wannan tufafin aiki, tufafin kazanta da sauransu. Kuma abu ne mai kyau, ga tufan aiki, ga tufan sallah, kamar yadda aka yi ranar juma'a ɗin. Kaga ranar juma'a an fitar an ce ka samu tufa biyu don sallah, ba tufa biyu wanda ka aje don aikinka ba. Ashe kaga uniform kala guda da mutum yake yi don aikin sama rowa ce. Kamata ya samu kala biyu na aiki ko fiye da haka ya aje don aikin da ya kai shi na yau da kullum, irin aikin da ke neman a sabunta sutura. Domin kaga bakanike yayi bai yiwa ya sa sutura shi ta gida ai ko kaga tafiyar bata dole ya samu tufafin aiki. Mai aikin ƙarfi bai yiwa tufafinsa na gida yana aikin ƙarfi da su, tafiyar ba ta yi, dole ne ya samu wasu sutura ya aje don wannan aikin da yake yi. To ana son haka ne. Ita jima'a kan ana son ƙawa gare ta, kamar yadda ake son wanka, kamar yadda ake son turare a ranar juma'a, kamar yadda ake son a shafa mai a ranar juma'a. To wannan idi ne, ƙaramin idi a cikin sati. Wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يروح إلى يوم الجمعة إلا الدهن وتطيب إلا أن يكون حراما.
وحدثني عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر كان لا يروح إلى الجمعة إلا الدهن وتطيب إلا أن يكون حراما. A wannan asar na Abdullahi Ibn Umar kuma ingantacce ne, sahihi ne. Abdullahi Ibn Umar ya kasance la yaruhu ila juma'a, ba ya tafiya zuwa sallar juma'a a ranar juma'a, illa dahan, sai ya shafa mai, wata sai ya yi wanka kuma ya shafa mai, domin rayuwa ce ta ƙawa, suna da mayukan da suke amfani da su a lokacinsu. Mun gane, kamar yadda mu ma a ƙasar Hausa muna da man da muke amfani da shi kamin wannan mai mayukan zamani ko? Da cije da mi ake mai da shi? Da mi ake mai da? Man kaɗe ko mene ne? Shi ake shafawa ko? Da kuma me? Ko man gyaɗa? To kaja. Da da man kaɗe ake yi da man gyaɗa su ake yi. To kada kaga ka tashi cikin mayuka daban-daban, eh, tunanin cewa irin da ko dan tamu mu kanmu da ba mayuka ne. Da dai basilin ne mun ka sani mu. To amma kayan basilin ai akwai abin da uwaye da kakanni su suke shafa.
To ba kamar man menene muka ci kaɗai da man gyaɗa ya ce. Abdullahi Umar baya zuwa masallaci face ya shafa mai, wa tatayyab, kuma face ya shafa atib, turare. Ya sa mai, ya sa turare. Suna da turare su ma nasu na lokutansu. Mun gane, kamin mu namu turaren suna da nasu turarowa, tunda akwai almiski. Almiski kuma an gaya mana kashin dabba ce ko barewa ko da shi suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son miski sosai da sosai. Sannan kuma akwai furannu, mun sani, fure-fure mai kamshi, shi ma a haɗa shi sai a yi turare da shi. Illa an yakuna harama, sai in ya kasance ya yi harama. Dama shi mai harama ai baya sa turare, baya sa wani abu haka, kayan kawa duka. Mun san da wannan mahazuratul ihram, abubuwan da ba a yi ga ihrami. In dai ka yi wanka, ka sa sutura ka wa ka sa wannan ihrami, shikenan, alhamdulillah. To in ba ihrami gare shi ba, ba yadda za a yi je juma'a face ya yi wanka, ya shafa mai, ya sa turare, sannan ya je juma'a. Haka yake. Kuma muna da kyakkyawan koyi da ayyukan sahabbai. Kuma wannan na gaya muku hadisi ne ingantacce. Na'am.
حدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عمن حدثه عن أبي هريرة أنه كان يقول: لأن يصلي أحدكم بظهر الحرة خير له من أن يقعد حتى إذا قام الإمام يخطب جاء يتخطى رقاب الناس يوم الجمعة. قال مالك: السنة عندنا أن يستقبل الناس الإمام يوم الجمعة إذا أراد أن يخطب، من كان منهم يلي القبلة وغيرها.
Na'am. حدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عمن حدثه عن أبي هريرة أنه كان يقول: لأن يصلي أحدكم بزهر الحرة خير له من أن يقعد حتى إذا قام الإمام يخطب جاء يتخطى ركاب الناس يوم الجمعة. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Hazm, wanda yake hadisi ne da jinsa dai kaga dai hadisi ne mai rauni, saboda ya ce amman haddasahu, daga wanda ya bashi labari, shi awwa mubham ne, ba san kowa ne ne ba. Kaga fi isnadir il hadis akwai rawi majhul. Kaga jihalatin rawi shi kuma min me yana cikin abubuwan da ke sanya hadisi ya zama mai rauni, saboda ba a san kowa ne man haddasa, waye man haddasa, ba a san shi ba. To jihalatin rawi tana mai da hadisi ya kasance mai rauni ne. Mun gane ko? An Abi Huraira annahu kana yaqul, Abu Huraira ya kasance yana cewa lan yusalli ahadukum bi zaharil harra, wato ɗayan ku yi sallah, wato kwatanci ne na abubuwa guda biyu masu muni, kowane muni gare shi cikin abubuwa guda biyu. Da ana sallar juma'a ka je kana dafa mutane, kana taka, kana tsalla, kana taka, kana tsallawa, da ka je ka yi sallah a bisa wuri mai zafi zafin gaske irin ranar nan, lokacin rana, ka san ko takawa ka yi baka iya sallar juma'a a masallaci saboda rana, ko baka iyawa, zafi zafi, kamar yaushe irin mu gare mu, irin kamar irin su June, July haka, rana ta yi rana sosai, damana ba ta kama ba. To mutum ya je ya sallah irin haka ya fi sauƙi gare shi, zafin da zai ji da damuwar da zai samu ta fi sauƙi bisa ga sai an yi sabo sabo, ya zo ya dafa wannan, ya dafa wancan, ya dafa wannan, yana gaggawa ya je inda yake son ya je a gaban sahu cikin masallaci. Yin haka ya fi sauƙi gare shi. Mun gane abin da ake nufi ko? Zafin abin da za ka ji da laifin da za ka samu, to gara wancan bisa ga wannan. Ka bari sai an tada sallah, kana zaune ba komai da komai, sai an tada sai ka tashi kana tsallakan mutane. Kuma har yanzu in mutane na yin haka, mutane suna da damuwa ga masu yin haka. Ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan cikin sahu, wai dai sai ya ce can gaba, kuma makara da gangan ya zaman shi sai liman ya fara huɗu ba.
To ka je ka yi sallah wuri mai zafi, ka ɗauki nauyin zafi da wahala da ƙunar da zaka ji, ya fi sauƙi bisa ga ka yi ma mutane irin wannan raini, kana dafa kafaɗa su, kana ɗagawa, kana tsallawa, kana gaba gaba gaba. Wancan ya fi sauƙi gare ka. Khairul lahu min an yaq'ud, ya fi alheri daga ya zauna hatta idza qama al-imamu yakhutub, sai liman da ya zauna ya bari wai sai liman ya tashi yana huɗuba, ja'a ya tahaffa riqaban nas, sai ya taho yana tsallaka wuyan mutane, yana dafa yana tsallaka mutane, ma kallon wai ina zai je shi, ko kunya ba ya ji cikin mutane haka yana yin gaba. Baka zuwa da wuri in kana son gaba gaba, sai mutane sun zauna cikin natsuwa kawai sai ka zo ka tashi hankalinsu. Ya taɓa riƙaban nasu yawmal juma'a, yana ƙoƙari ya tsallaka wuyan mutane ranar juma'a. To aiki ne wanda bayi da kyau, bayi da amfani. Ka tsaya kawai inda sahu ya tuke da kai, ka tsaya nan kawai ka shiga sahu. In kana son inda kake son ka kai, Allah ka so da wuri-wuri, karɓi da daba mutane kana wahalar da su. Ka zo da wuri-wuri ka zauna duk inda kake so, haka ya fi sauƙi gare ka. Qala malikun as-sunna indana an yastaqbila an-nasu al-imam. Imam Malik ya ce a wurin huɗu ba abin da as-sunna wurin mu shine mutane su huskanci mutane, mutane su huskanci liman idan ana huɗu ba. Mun gane ko? Idza arada an yahtub, idan yawmal juma'a, wata ranar juma'a ana huɗu ba, abin da ake so kowa ya huskanci liman, haka ake so kowa ya huskanci liman. Mun gane? Haka ake so. Wani zai yi mamaki, a ta ai dama liman ake huskanta ko kuma zai huskanci mutane. Eh to a masallacin ka ba, amma ai wani wuri kibla yadda take gare ka, wani wuri kibla ba haka nan take ba. Mun gane? Yanzu misali Madina, in ka shiga masallacin Madina, can inda liman yake to mimbarin a baya yake, a cikin rauda nan mimbarin yake. To wasu suna can gaba, to sai su yi ta dibin gaba, sai dai su abin da a suna shine su fuskanto liman a lokacin da yake huɗu ba. In an tashi sallah sai su fuskanci kibla su yi ta sallar su, abin da ake so kenan. To mu kuma nan da muke yadda muke yi na alhamdulillah, liman ke fuskantar mutanen gaba ɗaya, shikenan an huta. Ko da ya fuskanta shikenan kowa shi yake kallo, ya ɗauke ma kowa nauyin fuskantar shi. Idza arada an yahtuba man kana minhum yali qibla, wanda ya kasance daga cikin su yana dibin alƙibla to ya dawo ya dibi liman. Da zai sale ko a Makka ɗin, ai kaga ƙibla rawun ake mata ko ba rawun ake mata ba, zagaye ta ake yi. To kowa ya fuskanci liman, kowa ya fuskanci inda ake yin huɗuba, abin da ake so kenan. Yalil Imam wa ghaira, da waninsa, wato wanda yake wani wuri shi ma ya fuskanci dai inda liman yake, haka ake so. Wato ranar juma'a dai tsarin da ake so a fuskanci liman, ko kuma shi liman ya fuskanci mutane inda suke dibowa, shikenan ya ɗauke musu nauyi. Ya danganci tsarin masallacin yadda yake. Mun gane wannan shine. Na'am.
القراءة في صلاة الجمعة والاحتباء ومن تركها من غير عذر. حدثني يحيى عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن الضحاك بن قيس سأل النعمان بن بشير ماذا كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة على إثر سورة الجمعة؟ قال: كان يقرأ هل أتاك حديث الغاشية.
حدثني يحيى عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن الضحاك بن قيس سأل النعمان بن بشير ماذا كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة على إثر سورة الجمعة؟ قال: كان يقرأ هل أتاك حديث الغاشية. A wannan hadisi na Nu'man ibn Bashir ya ce, wato Dahhak bin Qais shi ya tambayi Nu'man bin Bashir, sahabi ne, ya tambaye shi ma za kana ya qara'u bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce menene Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantawa yawmal juma'a, ranar juma'a, Ala isari suratul juma'a, bayan ya karanta a raka'ar farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'ar farko ranar juma'a yakan karanta suratul juma'a. Bayan ya karanta Fatiha, to sai ya karanta suratul juma'a, ita yake karantawa. To yake tambayarsa, shin bayan suratul juma'a menene annabi yake karantawa kuma? Qala kana yaqra hal ataka hadithul ghashiya. Sai ya ce bayan suratul juma'a a raka'a ta biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta hal ataka hadithul ghashiya, ita yake karanta suratul ghashiya, ita yake karantawa. Mun gane ko? Na ana tambayar mi annabi ke karatu a cikin sallar juma'a. Annabi yana karanta suratul juma'a bayan Fatiha a raka'ar farko, a raka'ar biyu bayan Fatiha ya karanta suratul ghashiya, su ne yake karatu. Wasu rayoyi kuma yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da sauran wasu surori dai da yake karantawa. Mun gane ko? Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi duk sun fitar da wannan hadisi din. Na'am.
وحدثني عن مالك عن صفوان بن سليم قال مالك: لا أدري أعن النبي صلى الله عليه وسلم أم لا، أنه قال: من ترك الجمعة ثلاث مرات من غير عذر ولا علة طبع الله على قلبه.
حدثني عن مالك عن صفوان بن سليم قال مالك: لا أدري أعن النبي صلى الله عليه وسلم أم لا، أنه قال: من ترك الجمعة ثلاث مرات من غير عذر ولا إلا طبع الله على قلبه. A wannan hadisi na Safwan bin Sulaim yake cewa Imam Malik ya ce, ni ban sani ba shin wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ko ku ya abun yake wa, ban san wannan hadisi ne ko ba hadisi ba ne. Haka Imam Malik yake cewa. To sai ya ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man taraka al-juma'a salasa marrat min ghairi uzri, duk mutumin da ya bar juma'a so uku babu wani uzuri, bai zuwa sallar juma'a ɗaya, biyu, uku, har so uku, juma'a uku baya yi, kuma babu wani uzuri wala illa, kuma babu wani rashin lafiya ko wata cuta gare shi, baba Allahu ala qalbi, Allah ya rufe zuciyarsa. Subhanallah. Wanda bai zuwa juma'a har sau uku, sati uku baya juma'a, Allah ya rufe zuciyarsa. To wannan ruwaya, wannan hadisi kamar yadda aka faɗi bai da isnadi, bai da, saboda haka da'ifi ne, amma hadisi ingantacce ne. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta. Abu Dawud, Tirmidhi duk sun fitar da shi daga Ja'at, sun fitar da shi ruwaya mausula ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma hadisin ingantacce ne. Duk wanda ya bar jima'a sau uku ba uzuri, ba rashin lafiya, ba komi, Allah ya rufe zuciyarsa. So gaskiya ba ta shiga, shari'a ba ta shiga, shikenan sai bata kawai zuciyarsa. Saboda haka hadisi Imam Malik daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, annabi ne ya faɗa. Mun gane ko? Shi Abul Ja'ad ad-Damri shine ya ruwaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب خطبتين يوم الجمعة وجلس بينهما.
حدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب خطبتين يوم الجمعة وجلس بينهما. A wannan shi ma hadisin dai na Ali Jafar bin Muhammad, mun gane ko? An abihi Muhammad ibn Ali ibn Husaini kenan, shine ubansa. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataba khutbatayn, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hutuba guda biyu yawmal juma'a, ranar juma'a, wa jalasa bainahuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tsakanin ta farko da ta biyu.
Annabi ya yi huɗuba biyu, ya raba su da zama. Ashe huɗuba an yi ta farko ana zaunawa, sannan a tashi a yi ta biyu. Mun gane? To wannan kamar yadda muka gani nan hadisi mursali ne, shi ma mursal ne min marasil Imam Malik. Duka mafi yawa yawan masu ruwayar Muwatta haka suka ruwaito shi mursal, hadisi ne mursal, amma dai yana da shahid, yana da shawahid ma a cikin Bukhari, yana da a cikin Muslim da Abu Dawud da Tirmizi. Saboda haka hadisin asalin shi ingantacce ne, amma wannan ruwayar Imam Malik duk marwaitan Muwatta sun ruwaito shi haka mursal. Mun gane? Amma asalin shi hadisi ne hadisi ingantacce, wato ya inganta ta wasu huskoki wanda ba wannan ruwaya ba. Saboda haka ruwaya ce, wato hadisi ingantacce ne. Wato ƙa'idar huɗu ba biyu ake ranar Juma'a, a yi ta farko a zauna, sannan a yi ta biyu a tashi, haka ake yi. Mun gane? Na'am.
الترغيب في الصلاة في رمضان. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة، فصلى بصلاته ناس، ثم صلى الليلة القابلة فكثر الناس، ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح قال: قد رأيت الذي صنعتم، ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم، وذلك في رمضان.
To bayan malam ya ƙare mana bayanai akan Juma'a da huɗubar Juma'a da karatun da ake a sallar Juma'a, kuma yanzu ya zo mana da wani babe sabo, babe cikin sallar nafila, nafilfilin da ake yi da daddare a Ramadana. Mun gane ko? Shine ya ce at-targhib fi salat fi Ramadan, wato at-targhib kwadaitarwa a sallah a cikin Ramadana, kwadaitarwa a sallah a cikin Ramadana. Haka ake kwadaitarwa, ana kwadaitar da mutane su tashi a Ramadana su yi salloli. A tashi, Ramadana wata guda ne tak, so da haka a tashi a yi ƙoƙari a yi sallah, a yi sallah a cikin Ramadana. Mun gane ko? حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة. النبي صلى الله عليه وسلم ياي صلى أتكي مسلاتي ذات ليلة وندره، فصلى بصلاته ناس، wasu mutane suka yi sallah da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suma salla al-lailatal qabila, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake sallah a daren gobe, yau yayi kuma gobe yayi, daren da zai zo. Fa kathura nas, mutane suka ji daɗi suka yawaita kam a rana ta biyu. Summa ijtama'u min al-lailati thalitha, da suka ji daɗi aka yi sallah da su dare na biyu, dare na uku suka sake taruwa, sai wanda ya gani saboda jin daɗi. Awun rabi'a, mai ruwa ya ce ko kuma dare na huɗu, an yi na ukun sun ji daɗi, a na huɗu kuma suka sake taruwa. Falam ya kharuj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, amma na ukun ko na huɗu Annabi sallallahu alaihi wa sallama kan bai fita ba, bai fito ba. Falamma asba, lokacin da ya waye gari, ƙala sai ya ce, qad ra'aytu allazi sana'atum, haƙiƙa na ga abun da kuka yi. ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم. Yace ba abun da ya hana ni in fito, na gani, na ga yawanku, na ga taronku, duka komai na gani, na fahimta, kuma na ga kwaɗayinku ga alheri, da amma ba abun da ya hana ni in fito face na ji tsoron kada a wajauta muku wannan, a ce wajibi ne sallar dare, saboda haka kawai ni zamana. Wa zalika fi Ramadan, wannan an yi shi ne a Ramadan. Mun gane? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bar jam'i, sai dai yi sallar shi a cilonsa.
Ya yi sallolin da yake yi shi kaɗansa, domin mi khashiyata an tubrada alaina, domin kada a farlanta muna ta koma wajibi kuma ta rinjaye mu sai mu kasa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Buhari da Muslim da ahli sunan duk sun ruwaito wannan hadisi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمر بعزيمة فيقول: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال ابن شهاب: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك، ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر بن الخطاب.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمر بعزيمة. Wannan hadisi na Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitar da mutane me nafilolin Ramadana, sallan nafila ta azumin Ramadana, min ghairi an ya'mura bi azima, ba tare da ya cilasta ba, bai ce dole ba, amma dai yuraggif, yana kwadaitarwa. Mun gane haka ne sallallahu alaihi wasallam yake yana kwadaitar da duk ayyuka na alheri ba tare da dolantawa ba, ce dole dole sai kayi kaza. Ne bai dolanta ga abin da ba dole ba. In dai na filfili ne, annabi baya matsawa, sai dai ya kwadaitar, ya ba da emphasis, za a samu lada, za a samu kaza, za a samu kaza, ya kwadaitar sosai da sosai, amma ba tare da ya ce dole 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 a tashi a yi ba. Kamar yadda mu masu wa'azi muke yi abubuwan nafilolin, matsa mutane wuce dole dole sai sun tashi sun yi bayan sun ɗauke farilla. Fa yaqulu, sai ya ce, man qama Ramadan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya tsayo yayi tsayuwar Ramadana imanan wa ihtisaban, yana mai imani da shi kuma yana mai neman lada, fa ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa, za a yafe masa zunuban da ke karɓar gafara su ake gafarta mishi. Wanda ke karɓar tuba sai ya tuba, wanda ke karɓar ka bayar da kayan mutane, zunubi ne na alhakin wani, to wannan sai ka mayar da kayan mutane. Qala ibn Shihab, ibn Shihab ya ce, fa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalik, aka karɓi rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama lamarin haka yake, wato har Annabi ya rasu haka ake yi, ana kwadaitar da mutane ga tsayuwar daren Ramadan, ana kwadaitarwa. Thumma kana al'amru ala zalika fi khilafati Abi Bakr, haka kuma lamari ya kasance a lokacin da Abubakar yana khalifanci. Wa sadran min khilafati Umar Ibn al-Khattab, kuma haka abun yake har lokacin da wato farko farkon mulkin khalifancin Umar Ibn al-Khattab, don haka yanayi yake, ana kwadaitarwa. Daga baya ne abubuwa suka shigo, aka yi sabo-sabo, aka yi kuma ba da ƙarfin gwiwa sosai sosai yadda ya kamata. To nan za mu tsaya kenan, na ka rufe littafin, lokaci ya yi kenan ko? Eh, to lokaci ya yi. To wannan hadisi hadisi ne ingantacce, ruwayar Bukhari da Muslim ne da kuma ahli sunan da sun ruwaito wannan hadisi din. Wanda yake lokaci yayi, anan za mu tsayar da karatun, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.